Akan asabaru, haƙuri, matsayin haƙuri da umarni da yin haƙuri. Kuma ya dace ƙwarai a irin wannan yanayi da ake ciki a yi magana akan haƙuri. Ubangiji ta'ala ya mana umarni da rarrashi da jan kunne dangane da abin da ya shafi haƙuri a gurare daban-daban. Misali, Allah ta'ala ya kira muminai waɗanda suka yi imani da Allah, ya ce su nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri da kuma sallah. Idan kana cikin jarabawa ko kana cikin matsatsi ko kana cikin damuwa, to ka nemi Allah ya taimake ka ta hanyar fita daga cikin wannan matsatsi ko damuwa. Ka nemi gudumawar Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Ma'ana, ka yi haƙuri da halin da kake ciki, ka yarda Allah ne ɗora maka ba wani ba, domin babu wanda ya isa duk buƙatansa da burinsa da fatansa na ka shiga bala'i sai in Allah ta'ala ya ga dama ya ƙaddara za ka shiga bala'i kafin ka shiga. Kenan ka yadda wannan Allah ne ya ɗora maka, ka yi haƙuri da abin da Allah ya ɗora maka, sannan ka tashi cikin dare ka yi sallah, ka gwada ma Allah kukarka ba don bai sani ba, ka marerece, ka ƙasƙantar da kai, ka zubar da hawaye, yana jin kowane yare, ka yi da yaren da ka fi iyawa, ka yabi Allah, ka yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙi Allah. Wannan ya zama ka nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. Allah ya sake faɗi a Ali Imrana, ya ce, ya ku muminai waɗanda kuka yi imani da Allah, ya ce ku yi haƙuri. Bayan kun yi haƙurin, ku cije, ku dage, patience and perseverance. Bayan kun yi haƙurin, ku daure, ku sake, ku ciccije duk abin da kake son ya faru. Ka yi haƙurin bai faru ba, ka dage, haƙurin baya ƙarewa. Sannan ku yi ribaɗi, ku ji tsoron Allah. Tabbas in kun yi haka za ku rabauta a duniyan ku da kiyamun ku. Allah ka rabautar da mu. Ya sake faɗi a cikin Suratul Zumari, ya ce, ya ku mutane, ku sani waɗanda fa suke haƙuri, to ana cika musu ladansu ne ba ƙididdiga ba bincike, zuzzubo ta kawai ake yi. Saboda ya zo da ibada mai ƙarfin gaske, ya san Allah na da ikon ya azurta shi. Allah nan ya azurta Bill Gates kuma arne ne. Allah nan ya azurta Ɗangote, ɗan uwanka ne baƙin fata, amma kai abin da za ka ci ma baka da shi, kuma shi ne ya ba su, kuma kai ma bawan shi ne, kuma ba su fi ka ba a wajensa. Sai duk ka yadda ka yi haƙuri ka koma zuwa gare shi ba wurin wani ba, sai Allah ya ce idan ya tashi baka lada, tun kuɗo su za a yi ba tare da kawai wani binciken bai ka aikata ka samu wannan ladan ba, bonus ne kawai. Allah da kansa ya faɗi haka a cikin Suratul Zumar aya na 10. Ya sake cewa a cikin Ahaqafi, ya ce ka yi haƙuri ya kai bawan Allah, kamar yadda manya-manyan manzanni waɗanda suka yi gwagwarmaya su ma suka yi haƙuri, kamar yadda manya-manyan manzanni irin su Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, irin su Musa alaihi salam, irin su Nuhu alaihi salam suka yi haƙuri, irin su Isa alaihi salam, irin yadda waɗannan suka yi haƙuri, suka fuskanci wuta gaba wuta baya wuta a matsayinsu na waɗanda suke magana da Allah kamar Musa alaihi salam.
Suka shiga tasko suka yi haƙuri. To kai bawan Allah da kake son a baka guri irin nasu, suna son aljanna, kana son aljanna, to kai ma ka yi haƙuri. Za a maka irin naka jarabawan, ƙila naka talauci ne, ƙila naka neman abin da kake so ne, abin da kake son ma gaibu ne, ba ka da tabbaci shine alheri a gare ka, ko akwai? Babu. In mota kake so, mutum nawa ne suka sayi mota, motar ta kashe su? In gida kake so, mutum nawa ne suka sayi gida ta ruguje da su? In mata ne, mutum nawa ne suka auri mata ta yi sanadiyar shi? Duk abin da kake neman baka da tabbaci shine alheri, domin wani ya mallaki wannan abin bai zama masa alheri ba, wani bai mallaki wannan abin ba kuma ya fice ya ɗara sa'a. Dan haka Allah ta'ala ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan bayin Allah suka yi haƙuri. Ya ku bayin Allah, lallai haƙuri kamar yadda ya zo cikin hadisi rabin imani ne. Haƙuri rabi ne na imani. Da za a ɗauki imani a raba biyu, to haƙurinka ya yi takin rabi daga cikin 50%. Rukuni ne daga cikin rukunan da ke gwada yardan Allah, kuma hanya ce ƙarara wacce take kai mutum ya zuwa ga rahamar Ubangiji da tausayin Allah. Ba abin mamaki ba ne idan Allah ta'ala ya ƙarfafa wajen neman ka yi haƙurin nan, ya ƙarfafa zance ta jawo hankalinka, ya sanya shi daga cikin manya-manyan al'amura na ka yi haƙuri, ya jeranta shi daga cikin irin abubuwan da zai kawo yardan Allah da soyayya ga Allah, ya ƙirga shi daga cikin manya-manyan ayyukan da za su kawo lada, ya sanya shi a matsayin wani sifa mai girman gaske wanda annabawa da manzanni suka yi tarayya da mutane a kai. Sifan da kai da annabi kun yi tarayya a kai shine haƙuri. In ka yi ta, amma za a kira shi mai haƙuri, a kira ka mai haƙuri in kai. Ashe kenan kaga wannan babban aiki ne. Su wayannan manzannai sun fi kowa tsananin samun kai a cikin musiba da jarabawa. Duk in ka ɗaga manzo wanda Allah ya fi so, to shine kuma wanda ya fi shiga cikin jarraba, domin abin da Allah zai bashi na son nan sai ya masa wannan jarabawan ya gani ya za ka yi, ina son ka amma kai ɗin kana ma daraja ni kuwa, eh, ko ba fahimta ba? Babu wani manzo face an cutar da shi da nau'in cutarwa kala-kala, iri-iri, ya samu musibu iri-iri, amma in dai daga cikin irin waɗannan manzannai babu wani daga cikinsu wanda ya yi rauni ko ya nuna gazawa ko ya nuna raki. Kowa ya koma zuwa ga Allah ne, ya yarda Allah ta'ala ne yake shiryarwa. Misali, ga misali akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An dirka ko su, an biyo su, za a yanka su, za a kama su, za a bankare su, da shi da abokinsa. Allah ne ya kira shi abokinsa wa Sayyidina Abubakar. Suka shiga kogon dutse, kafarai suka zo suka tsaya cako-cako a bakin kogon, ba san suna ciki ba. Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulallah, da fa ɗayansu zai ɗan leƙa ƙasa, da fa zai gan mu. Sai annabi ya ce masa, me ya zatanka ga mutane biyun da Allah ne na ukunsu? Har ka damu. Shi yasa Allah ya kawo wannan labarin a Alƙur'ani da siga da salo da zibi da tsari irin na Alƙur'ani, inda yake cewa iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Da suka yi haƙuri ba su yi raki ba, sai Allah ya ba su tsaro. Na biyu, bayan sun yi haƙuri, bayan ba raki, bayan annabi ya yi haƙuri bai yi raki ba, duk musiban in ya faru sai ya nuna komawa zuwa ga Allah da kuma tausayin ma wanda ya sa shi a cikin damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wa'azi da karantarwa Ɗa'ifa, aka jajjefe shi, aka huhurge shi, har aka karya mishi haƙori, aka harba dutse ya buge shi a baki, haƙorin shi ya karye, shi ya faɗi cikin jini.
Amma ya tashi ya ce, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne, da sun sani da ba za su mun haka ba. Naka ya ku bayan Allah, ku sani, duk wanda Allah ta'ala yake son sa da alheri, to wallahi zai jarrabe shi a rayuwa. Idan ka ga mutum komin shi clean, komin shi clean, yadda yake so haka take gudana masa, to akwai abin tsoro ga lahiransa, akwai abin tsoro. Man arada Allahu bihi khairan ibtala. Duk wanda Allah ta'ala yake son sa da alheri, to zai jarabe shi. Amma idan Allah ya barka haka kawai, komi normal, to ana jin tsoron za ka je ka tanada, da ka samu abin da aka tanada maka na bala'i a ranar kiyama. Allah ya tsare mu. Ya ku bayin Allah, man arada Allahu bihi khairan ibtala, fa in a'adda lil bala'i qalban saburan. In Allah ya jarrabe ka, idan wannan musiba da jarabawan da Allah ya maka, ka tanada mishi zuciya mai haƙuri, wa nafsan radiyatan, da rai wacce ta yarda cewa wannan daga Allah ne, mutma'innatan, ta samu nutsuwa cewa daga Allah ne, kana lahul hazzul azim, a nan ne zai samu rabo mai tarin yawa, wal ajrul karim, da lada babba, wa nala min maulahu ma yatamanna, a nan ne zai samu abin da yake buri a wajen ubangijinsa. Amma idan ya gajiya, ya yi fushi, ya yi maganganun raki, ya kai ƙaran Allah inda ba za ta yi amfani ba, wayyo Allah, wayyo kaza, wayyo kaza, ya ɗauki abubuwan ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, fitinar da mutane suka masa na jarabawa ya mai da shi tamkar wani azabar Allah ne ya sauko masa daga sama. Kullun raki, kullun kuka, kullun kaza, kullun kaza. Ya ajiye al'amari a inda bai cancanta ba. Fama jaza'uhu illa al-hirman, ba wani sakamakon da za a masa sai dai hirman, a hana shi ladan jarabawan. Allah ya tsare mu. Naka ya ko bayan Allah, ku sani an wajabta muku wasu ayyuka na wajibi wanda za ku aikata, an haramta muku wasu ayyuka na haramun waɗanda za ku nisanta. Wa'annan abubuwa guda biyu su ma ɓangare ne na jarabawa. Haƙurin da za ku yi wajen bayar da wajibi da haƙurin da za ku yi wurin ƙin aikata abin da Allah ya haramta, wannan shine zai ba ku lada mai tarin yawa, lada mai girma. Ya kamata mu sani Allah ta'ala yana jarraba bayinsa da ni'ima kamar yadda yake jarraba su da musiba. Lafiya na gangan jikinka ni'ima ce, kuma jarabawa ne. Za ka yi amfani da shi wurin ibada da bin Allah da abin da ya kamata, ko za ka yi amfani da lafiya wurin ƙafafa da ƙwace da aikata irin abin da yake a sha. Lafiya ni'ima ce, ƙarfin jiki ni'ima ce, ƙarfin gaɓɓai ni'ima ce, dukiya ni'ima ce, ‘ya'ya ni'ima ce, mutunci ni'ima ce. Ni'imomin Allah ba sa ƙidanyuwa. Wani Allah zai ba shi mutunci a cikin al'ummarsa, amma tun da ba shi da kuɗi sai ya ga kamar a cikin ‘yan uwa shine mu bai bayi, shine bara. Eh? Baya kallon wannan ni'iman. Wani Allah zai ba shi ‘ya'ya, ni'ima ce, baya kallon wannan ni'iman saboda ba shi da sisi. Ya manta ga wani nan yana da komi da komi, amma ba shi da ɗa, bai taɓa aihuwa ba, ba shi da matsala a duniya kamar ya haifi ɗa, bai samu ba. Duk ran da aka yi aihuwa a makwabta sai zuciyarsa ta sosaya, kuma haka rayuwarsa ya kasance. Da za a ba shi zaɓi, da abin da ya mallaka na ni'iman su tafi, Shi ya ga kwansa yau a ce gashi shi ma wannan ɗansa ne, zai yadda. Amma kai saboda ni'ima sai Allah ya maida matanka ƙwararriyan gulkifa. Allah ya datar da mu. Ku sani, so da yawa yin haƙuri akan ni'ima ya fi tsanani akan haƙuri akan musiba. Yin haƙuri akan ni'ima sai ya fi tsanani akan haƙuri akan musiba. Misali, idan Allah ya jarabe ka da talauci, za ka iya yin haƙuri. Idan Allah ya jarabe ka da ciwo, za ka iya yin haƙuri. Menene haƙurinka? Ka nuna dangana, ka san Allah ne ka maka wannan ciwo, ko ka yi haƙuri. Ƙila kana da ido, wani dalili ya sa ka zama baka da ido, kaga wannan bala'i ne. Amma sai ka nuna dangana, sai ka yi haƙuri, gobe, jibi, shekara ɗaya, sai zama ma baya cikin damuwanka. A ganka ma kana hira kana ƙilƙilewa da dariya saboda ka yi haƙuri akan musiba. To amma a baka dukiya, ka yi haƙuri, ka yarda cewa wannan jarabawa ne, ka ci jarabawa, sai ya fi tsanani akan wancan. Ga mata mai kyau ta wuce, zuciyanka na so, kana da kuɗi, kana ƙyasta ido da ta bi ka, ka yi haƙuri ka batta dukiyan nan, ka ɗauka ka kai shi a yi aikin Allah. Babu musiba da ya wuce wannan matuƙar ka gaza yin wannan haƙuri ɗin. Don haka haƙuri akan ni'ima wani lokaci ya fi haƙuri akan musiba. Allah ka ba mu ladan haƙuri. Ya ‘yan uwa, mu sani Ubangiji ta'ala ya faɗi a cikin suratu Fussilat, yana cewa mala'iku tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bayan Allah siddiƙai masu yin haƙuri, kullum mala'iku suna sauka suna rashin su, suna cewa kada ku ji tsoro a rayuwar duniya, wanda ake alƙawarta na kun fil hayatid duniya. Allah ya ce mu ne majibintan ku, waliyanku a rayuwar duniya, wa fil akhirah, haka ne majibintan ku a lahira. Wala kun fi kun je lahira sakamakon haƙuri da kuke yi, sannan da so ya ba abin da kana so a aljanna kawai ya ce Allah mu. Allah ya ce nuzulan min gafurir rahim. Wani irin masaukai ne, wani irin charitable abode, masaukai ne, abode ne, gurin zama ne, masauki ne wanda an ka bayar ga rahim, mai gafara mai jin kai. Imam Bukhari da Muslim ya ce suka ruwaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani irin musiba da zai samu mutum musulmi, ko ma wani irin musiba ne, na tsadan rayuwa ne, musiba ne na tsadan man fetur, musiba ne na fari a gona, musiba ne na rashin abinci a gida, musiba ne na zaluncin shugabanni, musiba ne, musiba ne, musiba ne, musiba ne, musiba na nauyayyen bashi, musiba na kaza na kaza kaza da wani ko ɓacin rai da zai samu musulmi, ko cin kushewan al'amari da zai samu musulmi, kai har kaya da mutum musulmi zai taka, face Allah ta'ala ya kankare masa zunubansa da kurakuransa sakamakon wannan abu. Da ƙarshe ya shiga aljanna garari ya garai, ya ga bene wanda ya san bai aikata irin wannan aikin ba. Ashe wayannan musibobi da jarabawa da ya faru da shi a duniya su ne suka samar masa da wannan dama. Allah muna roƙonka, muna ƙasƙantar da kanmu gare ka. Allah ka azurta mu da zuciya mai haƙuri. Allah ka ba mu zuciya mai haƙuri. Allah ka ba mu rai wanda zai dinga karɓan dukkan irin abin da ka hukunta mana. Allah ka ba jarrabe mu da abin da za mu iya. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da abin da ba da mu iya.
Ya Allah, muna roƙonka, muna ƙasƙantar da kanmu gare ka, ka jarrabe mu ya Allah da abin da za mu iya. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da abin da ba za mu iya ba.